Yana da ƙa'idojin rubuta shi.
Kowane yare yana da ƙa'idojin rubuta shi.
Ya zama tilas ka san wa'annan ƙa'idojin.
Ya zama tilas ka san wa'annan ƙa'idojin.
Kafin ka rubuta wani abu a cikin harshen.
Kafin ka rubuta wani abu a cikin Hausa.
Ya zama karɓaɓɓe.
Ya zama karɓaɓɓe.
Wannan shi ne ake cewa.
Wannan shi ne ake cewa.
Sanin ƙa'idojin rubuta kowane abu.
Sanin ƙa'idojin rubuta kowane abu.
Ba ma sai Hausa kaɗai ba, ko Turanci ko ma kowane ma dai irin yare.
Ba ma sai Hausa kaɗai ba, ko Turanci ko wani abu ma irin haka.
Sai an koya.
Sai an koya.
In duk ya taso.
Eh?
In duk wani abu ya taso kan Hausa.
In duk wani abu ya taso kan Hausa.
Ko ma wani yare daban.
Kuma ma wani yare daban.
To wannan ki je ki ta biya shi har ki iya shi, domin shi ilimi yana da kyau in mutum ya iya sa, saboda za a amfane shi a nan duniya shi amma da lahira.
Yaya Haidar, wai yaushe abbanmu zai dawo?
To kai wa ya ce maka in an yi shahada ana dawowa?
Ai an ce idan aka yi shahada ba mutuwa aka yi ba.
Eh, in an yi shahada ba mutuwa aka yi ba, amma ba za mu iya ganin su ba, sai dai su za su iya ganin mu. In muka musu addu'a suna jin daɗi. In ma muka zauna bisa abu tarbiyyar da suka ba mu, shi ma suna jin daɗi. Yanzu haka ma kar ki yi mamaki, abbanmu yana a nan cikinmu, sai dai ba za mu iya ganin shi ba, amma shi yana ganin mu.
Yaya, wallahi ina son ganin Abba sosai.
Insha Allahu za ki gan shi, amma ki dage da salloli da ibada, sannan kuma ki yi ilimi, insha Allahu za ki iska shi can inda yake. Yanzu ki je ki ci gaba da bitan karatun ki, ni ma za ni shirya in je makaranta. Zikirin da na baka wannan kin ida shi?
A'a, ban ƙarasa ba.
To ki yi ƙoƙari ki ƙarasa, in kin ƙarasa akwai ma wani a cikin mafatihu. In mutum na yin shi, insha Allahu za ya samu daraja a wurin Allah. Wanda ma kowane annabi aka aiko yakan yawaita yin shi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Shi ma wannan zikiri ne mai falala da tarin lada.
اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحانك يا الله، تعاليت يا رحمن، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم، تعاليت يا كريم، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك، تعاليت يا مالك، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس، تعاليت يا سلام.
Umma, wallahi ina ji kamar ƙamshin Abba a gidan nan.
Ƙamshi kuma na abban ku?
Ni wallahi Umma, tun ɗazu nake jin sa.
Gaskiya ni ban ji ƙamshin turaren nan ba. Dan turaren da abban ku ke sa shi wanda na san shi da shi ne. Kuma ko ranar da zai yi shahada ranar nan shi ma shi ya saka.
A gaskiya Umma, gidan nan ina jin ƙamshin turaren Abba. Duk yanda aka yi Abba yana cikin gidan nan.
To ba mamaki. Tunda dama kin san shahidai suka ziyarci iyalansu, musamman irin wannan rana ta Alhamis daren Juma'a, za su iya ziyartar su.
Umma, ga dukkan alamu Da yanda nake ji a jikina a yanda na tashi yau, gaskiya Abba yana nan gidan. Abba yana cikin gidan nan.
Ina ma dai abban ki ya bayyana gidan nan yadda muke son ganin shi. Idanuwanmu suna da buƙatar ganin shi. Ko da yaushe tunanina, ko da yaushe muna son abban ki bayyana gidan nan, amma ba mu ganin shi, kuma shi yana ganin mu. Ina ma dai a ce za mu gan shi. Allah sarki babansu. Ka fito mana mu ganka. Ashe masoyi zai ƙi fitowa masoya su gan shi?